Abinda muke cewa shine Imam Hussein alayhi salam a matsayin shi na ƙa'id, jagora, imami, ma'asumi, mansubi, naɗaɗɗe daga Allah madaukakin sarki ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wazifansa, aikinsa shine ya wanzar da wannan addinin, ya hana wannan addinin rugujewa, ko da kawo zai kallafa masa rayuwarsa da rayuwar iyalansa. Wannan shine wazifansa, shine abin da ya hau kansa, kuma abin da yayi kenan, kuma abin da yayi kenan. To mutane da yawa ba su san menene ya farar da wannan ba. Maudu'in mu na yau ya shafi ɗan aiken shi Imam Hussein alayhi salam, wato abin da Muslim ibn Aqil, wanda shi Imam Hussein alayhi salam ya fara aikawa mutanen Kufa domin ya ji, ya ga halin da suke ciki, ya zo ya masa bayani domin a shirya a tafi. Sannan kuma daga ƙarshe muna da maudu'i na ita Sayyida Zainab salamullahi alaiha da ma Imam Ali Zainal Abidin alaihi salam, wanda suka yi jawabubuka masu ratsa jiki. Mun zaɓi mu yi wannan zagayen ne har mu kawo kan wannan, saboda kamar da na ce mutane ba su da khalfiya, ba su da masaniya na asalin me ya tado wannan al'amari. Wasu ma suna ganin cewa shi Husaini alaihi salam shi ya ja ma kansa, bilhassal ma an kashe shi ne da takobin kakansa. Haka wasu suke faɗa, an kashe shi da takobin kakansa. Wato kamar suna goyon baya, kamar suna ganin cewa wanda ya kashe Imam Husaini shine wakilin annabi na hakika, wannan ƙwace yake, yana ƙoƙari ya ƙwace ne, shi ma ya ma saba Allah, saboda ya saba manzon Allah, saboda ba a yin shugaba guda biyu. Tun daga shugaba sai wani kuma ya zo yana ja da shi, to abin da aka yi masa daidai da abin da kakansa ya faɗa ne, tunda ya ce idan idza buyi al khalifatani faqatul akharu ko al wahid minhuma, in aka yi mubaya ga khalifa guda biyu aka kashe ɗaya, ɗaya na shedan ne, ɗaya ba na Allah ba ne. To sai suna wannan magana tasu cewa an kashe shi takobin kakansa, ma'ana an kashe shi da fatawar babansa, da hujjar babansa, da hadisin babansa ne ya faɗi wannan. Babansa ne ya ce in an samu jagora guda biyu a kashe ɗaya, saboda haka babansa ne ba da takobin da aka kashe shi da shi. Sun manta cewa kuma har wayo annabin ya ce Alhassan wal Husain sayyida shababi ahlil janna, Hassan da Husaini ɗaya daga cikin samarin aljanna, dukansu samarin aljanna ne, shi ɗaya daga cikin samarin aljanna ne. To ya za a yi a kashe saurayin aljanna ɗan tawaye kuma wanda ya ma addini tawaye kuma ya zama shine ɗaya daga cikin shugabannin samarin aljanna? Ya haka za ta yiwu? Ya manzo Allah zai magana kuma ta zama ta yi tuƙa da warwara? Wal iyadu billah, ba taɓa yi ba, bai taɓa faruwa ba.